Ba na so. Misalin da zan baka nan, kar ka zama wawa, kaka bar a mai da kai wawa, kaki zama wawiya, kaki bar a mai da ki wawiya cikin wannan sabon shekara 2024. Wani na nan an mai da shi wawa shekaran da ya wuce, amma shi bai sani ba. An mai da ita wawiya shekaran da ya wuce, ita ba ta sani ba. Wani ne, example zan baka. Kana tare da abokananka ko aminanka ko ɗan wanka. Kai kana da shago inda kake sadda tankwa, kake sadda shinkafa, albasa, sikiri, kayan abinci ne. To shi wannan, shi wani dan wanka ya tashi ya zo wurin, ya zo gida wurinka, ya ce maka kamar gidansu suna yunwa, yana son ka bashi kuɗi, za shi sai musu abin da suke buƙata. Ya kawo maka kuka, ba su da komi gida, ba su kaza. Shi ka cire kuɗi ka bashi. Da ka cire kuɗi ka bashi, shi ya shiga gari, shi je sai kayan abinci, tankwa, gishiri da sauransu. Ya kawo, shi ya kira ka kan waya yana maka godiya, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya kara maka arziki. To kaga wannan mutumin yana duban ka wawa, bai respect ka.
To ta yaya, Brother Fuad?
Ta yaya? Kai abin da ya zo karɓi kuɗi wurinka ya je yin na, kana da shago kasuwa, kai da matanka kuna sadda wannan kayan. In mutumin kirki ne, yana son ci gabanka, ka prosper, me yasa kuɗin nan bai je wurin matanka ya je ya sai Tanko da gishirin da sauransu ba, domin ya komo maka da ciniki cikin business ka ba? Brother Ibrahim, kaga
Kuma fa haka ne, akwai abin duba, gaskiya ne, gaskiya ne.
Domin ni yanzu kake son taimaka maka, amma duk lokacin da na cire na baka, kana spending shi inda ni bai promote na, bai kai ni gaba, bai help na. Ka mai da ni wawa kenan. Zan ta cire ina baka, kana zo kana siya, alhali matana na sadda wannan kayan, tana da shago, ina da wannan shago. Ban taba ji ko so ɗaya an ce ka zo rin ka wani ciniki ba, amma wuri na kake karɓan kuɗin, ka zo kana mini manyan-manyan addu'o'i kan waya, kana ce Allah ya saka min da alkhairi, Allah ya mini kaza, Allah kara mini arziki. Kaga irin wannan mutanen nan su mai da kai wawa, wanda yake in ka continue kana zama da su haka nan, 2024 sun koma da kai baya. Pure and simple. Ga wani misali kuma da zan baka.
Okay.
Kai ne ka buɗe wani school ne, wani school ka buɗe inda yake makarantar zamani, ana karantar da 'ya'yan mutane. Kuma an sa kuma wato talla kaman akwai space, ana neman admission, ka zo da yara, ku zo da yaranku. Sai ga wani abokinka, wani yaron unguwanku, wanda kai wai na respecting ka, shi ya zo gidanka da kuka. Shi ya zo ce maka kaman 'ya'yan shi an kore su makaranta. School fees ya gagara, bai biya. Inda ya kai su yana da tsada, yana neman ka taimaka mishi. She kai ka cire kuɗi ka bashi, she ya tafi nisa, ya kai yaran shi wani school, ya je biya kuɗin, aka ba su uniform da komai da komai. She kira ka yana maka godiya, Allah saka maka da alkhairi, Allah biya bukatotinka, Allah kara maka arziki. Brother Ibrahim, wannan mutumin ga yana duban ka wawa, ko in mace ne yana duban ki wawiya. Kai ya za ka kuɗi wurinka, wurinka kai zo ya maka kuka kamar yana neman kuɗin ya je biya a register yaran shi daga school, sun zauna gida wata nawa ba su je makaranta ba. Amma da ya karɓi makarantan ka, kai da ka buɗe school ka da aka ce ana karɓan mutane admission, ko 'ya'yan shi ɗaya ƙwaya ɗaya ba su zuwa wurin nan, amma wai kai wurin ka zai karɓi kuɗin ya ta biyan school fees wani wuri. Brother Ibrahim, kaga wannan in ka ci gaba 2024 ana maka haka nan, to kana ma kanka kan ana wasa da kai na mai da kai wawa, an mai da ke wawiya. Rayuwa yanda yake ne.
Wannan haka ne.
Rayuwa shi yanda yake shine in tanye ka, ka tanye ni. Ka gane?
Eh, haka ne.
Rayuwa kenan. Abinda na sa gaba, ka tanye ni yayi kyau, ni kuma ka ci amfanin abin.